Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai a lahira kashi na 16. Tun soyayya ta nisa tsakanin Salim da Siyama, sai dai Baby bata san da kwanan soyayyar ba, saboda sabgogin bikin da sun sha kanta. Inda ya rage saura sati 2 a ɗaura aure, inda ta fitar da anko kala uku, leshi da atamfa sai material. Inda kuma Bashir ya sakar mata bakin aljihun shi take ta wadaƙa da warisa. Tana ba da faɗi da shirin yin bikin kecere ne a garin Kaduna. Umaira da Fauziya da Zinat suka shigo gidan don zuwa siyan ankon bikin. Inda Siyama ke kicin tana taya gogo girki bayan sun gaisa. Zinat ta dubi Siyama. Ƙanwata, banda ke da za a je kasuwa na ga kina ta girki. Siyama ta yi murmushi don ta san Zinat na ƙaunarta da kulawa da lamarin da ta ce. Anti Zinat, kuɗi na ba su kai na siyan kala uku ba, shi ya sanya ba zan bi ku ba. Amma idan sun cika zan siyo duka. A'a, taho mu je ki fara siyan wanda ya samu, in ma cikon babu yawa zan cika miki. Ƙanwa amarya guda a ce bata yi anko ba. Ai sai a zage mu. Humaira ta dubi baby. Wai tsaya baby, kada ya siya ma bata samu shiga cikin wa'inda Bashir ya siya wa anko ba cikin 'yan matan amarya ba. Baby ta ya matsa fuska. Bata samu ba gaskiya dan ƙawayen da yawa. Siyama ta dubi Humaira da Zinat. Kar ku damu Anti Humaira, mu je sai in siyo wanda ya samu. Humaira da Zinat suka jinjina wa rashin mutuncin baby da har ta iya bawa ƙawayenta anko ta hana ƙanwarta. Da haka suka fice zuwa kasuwa, inda kuma cikin sa'a suka tarar da Salim yana wankewa mai shagon takalmin shi, inda Humaira ke cewa baby, "Ƙawata, ga mutumin ki fa." Baby ta ja tsaki. Dan ana ce zaki ce Humaira, Allah ya sa wancan mutumin ya ci na cika na ci. Ya kuma kora da ruwan rashin zuciya. Kwana biyu dai haukan shi bai motsa ba, an ƙyale ni na sarara. Wani abu yana shi zuciyar Siyama, jin irin tozarci da yarfan da baby ke wa Salim. Inda ta ji har wani yaji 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 a idanta, tamkar ta gaura mata mani haka take ji, amma sai ta maze ta raba da ita, inda aka so mu fito musu da ankon, inda Siyama hankalinta ya tafi ga Salim da ke can yana wankin takalmi. Takalmin mai shago, yana kuma jin abin da baby take faɗa a kan shi, inda shi ma hankalin shi na wurin Siyama. Inda ya gama wanki ya nufo shagon don kawo wa mai shagon takalmin shi. Ya shigo da sallama inda ya dubi baby da su Humaira ya gaishe su. Sannu ku baby, ya gida? Ai fa ni na san yanzu ne haukan ka zai tashi. Dole ni wuce daga kaina, kar ka taka ni. Salim ya matsa don kar ya taka ta, inda Siyama ke wurgo baby harara. Ya miƙa mai shagon takalmin shi kuma ya miƙo mishi ₦50. Ya karɓa yana godiya, ya saka cikin aljihun shi, inda ya mai da hankalin shi ga Siyama da take jin ta muzanta akan abin da baby ta yi mishi. Ranke daɗe, kasuwa kuka shigo ne? Wallahi ko mun zo siya ankon bikin anti baby ne, ya aiki? Aiki mun gode wa Allah. Ya dubi mai shagon. Alhaji, nawa ne kuɗin kayanta? Mai shagon ya ce 18,000 ne. Ya zura hannu aljihu ya fito da 'yan dubu dubu, ya kirgo 18,000 ya miƙa mishi. Gashi ka haɗa mata kayan. Ya miƙa wa Siyama sauran kuɗin da ke aljihun shi. Ga wanda ki kuɗin napep zuwa gida. Ya aje mata a gaban ta ya fice abin shi, inda ta kasa tanka sai dai ya bi ta bi shi da kallo. Baby ta ja tsaki, ƙaryar banza, ni za a nuna ƙaryar arziki? Umaira ta ce anya ko Siyama baki kasuwa a wurin shi meka ɗin can ba? Baby ta kyalkyale dariya ta ce kuma wallahi sun dace ƙawata. Shi fakiri ita kuma zuhudu. Siyama ta ɗauki kuɗin da ya aje mata ta ƙirga, inda ta ga 7,000 ga 18,000 ya biya mata na anko. Duka 25,000 kenan. Zinat ta ce kin ga Allah ko ƙanwata, ashe rabo ne ya kira ki, Allah ya sa a yi da mu. Siyama ce murmushi ta miƙo wa Anti Zinat kuɗin. Gashi Anti Zinat, ni zan wuce sai kun taho. Zinat ta riƙo ta, ai baki isa ba, za mu zo tare kuma ki ware ki koma ke kaɗai. Baby ta turnuƙe fuska ta dubi Siyama cikin takaici da bakin ciki. Idan har kika ci kuɗin wannan fakira, to ki kwana da shirin biyan shi, don ke da kanki kin samu ba kuɗin shi ba ne ba. Zakara mai neman suna ya ba da ƙwaya ya ci tsakuwa. Siyama ta dube tana murmushi don ta san haushi take ji akan kyautar da Salim ya mata. Haba dai anti baby, rahama Allah ai tana da yawa. Sana'a sa'a, waccan sana'ar da kike rainawa da kushewa zai iya samun abin da ya fi gaban zaton ki ma, kuma ko da zai zo ya ce min in biya shi, zan biya shi, ke dai kar ki ci komai. Umaira ta ce haba, ko da na ji Siyama. Dama na ce shu meka ya kyasa, Allah ya sa gidanki ne. Ta faɗa da zolaya, inda Siyama ta amsa da amin ya rabbil alamin. Haka suka tawo inda Siyama ta raba kuɗin da Salim ya bata ta bawa Zainab da Humaira. Sai dai ba su karɓa ba, inda Zainab ta ce kuɗin ɗinki ne fa ya baki Siyama. Riƙe abinki, mun gode kin ji. Ta miƙa baby inda ta wurgo mata harara. Na miki kama da mai cin kuɗin shoemaker ne? Wannan sai dai ko ai waɗanda suka ƙoshi da zuhudu. Da haka suka iso gida tana nuna gwaggo kyautar Salim da kuɗin da ya bata. Wata ya murna da sa albarka, inda kuma aka shiga hidimar biki. Sai dai matsalar farko da aka so mu samu shine Bashir ya ce ba zai samu damar zuwa fatan da baby ta shirya ba, saboda abokan shi ba za su zo ba. Sai dai su ma za su shirya mishi nasu fatan. Don haka amarya tana iya yin duk kalar fatan da take so, amma babu ango. Abin da ya dugunzuma amarya kenan baby. Ban gane abin da kake nufi ba Bashir. Haka zan tara mutane a shagalin babu ango? Wani irin gayan biki kake shirin yi mana ne? Gaskiya ba zan yadda ba.
Sai saurin tare ta, "Kin ga baby, ina fa matuƙar girmama abokaina da ita kanta abotar da ba da gare ni ba ne ba, da gare su ne. So kar wanda ya dame ki, rashin zuwa na ba zai rage komai ba. Kuma duk abin da ke so ki faɗa zan yi miki. Zan miki shi, bana so dai ranki ya ɓaci ne." Ɓacin rai kuma na nawa Bashir, wannan ai abin kunya ne. In fita cikin taro ne kaɗai babu ango sai ka ce wata gantalalliya. Ya fito da kuɗi rafofin dubu dubu ya ɗora mata kan cinyarta, inda yake ta rarrashin ta akan ta yi haƙuri, idan ma ta zo gidan shi zai haɗa mata kowane irin fati take so. Da haka suke sallama, inda take jin fatin babu ango ai ba ƙaramin faɗowa bace ba, sai ta ji duk hidimar ta fita akan ta. Siyama ta kira wayar Salim inda ya ɗauka yana mata fatan ta iso gida lafiya. "Me yasa kai min haka yayi Salim?" "Menene Siyama?" "Haba yayi Salim, 25,000 a wannan yanayin." Ya murmushi, "Kina tausayi na ne?" "Sosai ma kuwa." "To ki haƙuri, ba zan sake ba." "To babu komai, nagode, Ubangiji ya buɗe ƙofofin samu da arziki." "Allahumma amin amin ya rabbil alamin. Wannan addu'a ma ai kanta kamata yayi in biya ta." Am to ka biya ta da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya amsa da sallallahu alaihi wasallam din, shi ma ya ce ina godiya. Da haka suka yi sallama. Ranar Juma'a Salim ya zo da amarci, inda Baby da Siyama suka fito da niyyar zuwa gidan mai ƙunshi. Suka ga da Salim tsaye cikin shiga mai burgewa, inda Baby ta wurgo mishi harara. Kai, wani mutumi ya cika naci, ya kora da ruwan rashin zuciya. To ko haɗa mai ta kaɗa yau sai na gaggaura maka mari, ko zaka kiyaye ni. Ta ɗaga hannu da shirin shararawa kyakkyawan fuskar Salim mari, inda Siyama ta taraf ta riƙe hannun nata. Baby ta dubi Siyama ta riƙe mata hannu suka kallon kuda a tare. Siyama da Baby kallon gargaɗi, da Baby na yawa Siyama kallon wace ce ke ita kuma. Siyama ta soma kaɗa kanta. "Kar ki fara wallahi anti Baby, marin nan shine ƙarshen kuskure a rayuwarki." "Wai anti Baby, don Allah me kike kallon kanki ne? Me yasa kika zaɓi cin mutuncin mutane ne? Me yasa kika zaɓi cin mutuncin mutumin nan ne? Don ya ce yana son ki? Ni na ga ko maki ne ai bai cancanci wannan tozarcin ba, tunda shi maƙiyin ma takalmin taka nasara ne, bare wannan da ya so. To ki fahimta, baki lura aikin mutum baya sanar da shi da komai ba sai abin da ya aikata. Wanda kika ga ya shiga wuta, kuɗin sa ya saka ya shige ta, yayin da rahama Allah kawai ke kai bawa aljanna, ba dan ya isa abin da zai shige ta ba. Ina fatan kin fahimta. To ki saka a ranki yadda kika bar shi, shi ma ya bar ki, ba wurin ki zo ba, bari ki mishi tozarcin da kika saba. Ta rafar da hannun Baby ta isa wurin Salim tana mishi sallama. Ya amsa yana mata murmushi. "Fita ma za ku yi kenan?" "Eh, da gidan ƙunshi za mu je, amma ko gobe ne sai na je." Ta miƙo mishi IV ɗin ɗaurin auren Baby. "Ina fatan ban ci fuskar ka ba idan na gayyaci ka ɗaurin auren anti Baby." Ya karɓa yana murmushi. "Haba, ai cin fuska guda zaki mishi ne ki gayyace ni ɗaurin auren ki da wani ba ni ba. Amma na anti Baby zan zo insha Allah, zan kuma kawo gudunmawa ki bata." "A'a, ban yadda ka tura, ban yadda ba ka tura mata da kanka. Idan bai yadda ka tura kanka ba, idan kai mata fata alkhairi ma ya isa." Baby da ta ji wani baƙin ciki na naushin zuciyar ta ja kafa da ta wuce ta bar su. A zahiri ba son Salim take ba, tunda ba shi da harka, sai dai karfan fada, sai dai wani abu da ta kasa ganewa shi meye take ji ne a zuciyarta. Sai a yau ta yi Salim kallon sosai, inda ta hango kwarjini da haiba na kyawu. Sai ta ji ta ƙara jan haushin Siyama, inda kuma da za a tambaye ta kan wani dalili take jin haushin Siyama, to ita kanta ba za ta ce gashi ba. Amma ni kam gidan iko na san dalilin ba zai wuce soyayyar Salim bace ba. Don mace ko ba ta son ka, to tana kishin ka, kishin ka so watanta. Don haka Baby kishi take, wanda kuma bai kai ko ga harara ba, don ba san ma me take yi ba. Sun daɗe kafin suka sallama. Siyama ta dubi bayan Baby gidan mai ƙunshi, inda tun daga ranar Baby take ɗauke Siyama kai, sai dai Siyama bata biye mata ba, bare ta ga bare gaba tasu ta yi tasiri. A gefe kuma Baby na cikin takaicin abin da Bashir ya mata, inda take mamakin wace irin abota ce da har yake girmama su fiye da ita. Saura sati guda biki Hajiya Azumi ta iso Kaduna, waya kan idanta za a yi komai don kar Hime ta nuna mata son iyawa. Siyama ta tarbe ta, "Oyo, yau lale marhaban da azumin Ramadana," ta faɗa tana tarbo azumin. Gwaggo ta mata sanda zuwa. Ta amsa tana yamutsa fuska. Baby ta fito tana kallon Azumi. "To kin to ki samu na tsaye gobe ɗorawa ko? To ko tari mai ƙarfi kika yi a bikin nan, zan tarkata ki in watsa ki can Katsina." Hajiya Azumi ta ce, "To bismillah mara kunya, wannan da a ce kusa muke da kin ji jiki wallahi. Mu dai ji jiki don har dan ba sai mun yi, don ina iya kada ki wallahi." Wata ce, "Aiko da kin yi abin kunya. Wannan matar da yake gani gwaggo, ganin ta daidai yake da tauraruwa mai wutsiya. Wannan idan idanunta suka liƙe an shiga uku. To don ubanki zo ki liƙe min idanun." Azumi ta nufi gidan Khalil inda ta ɗora wa matar shi karan zuƙa. Komai ta sai Azumi ta yi magana, kuma ta ce bata iya ba. Sai aka yi sa Badariya mace mai haƙurin gaske, amma duk da haka sai da ta ƙure haƙurinta. Sai dai da yake Khalil ya san halin uwar tashi, yake ba ta haƙuri akan ta cewa da an gama biki za ta koma. Aka kawo kayan lefe, kayan na kecere ne har cire ni harka irin ta girma wanda Bibi take so. Sai dai duk yawa da kyau kyautatuwar kayan lefa bai sa Baby ta yi farin ciki ba.
Don kawai matsalar da take ganin Bashir zai kawo mata, inda ya nuna mata abokan shi sun fita matsayi da muhimmanci a gare shi. Umaira da su Fauziya na mata tsegumin rashin zuwa ango, wai an fado ƙasa babu nauyi, inda suka shiga santin bikin aka fara gabatar da shirye-shirye, inda kuma babu ango babu dalilin shi. Ko da yake ai bai ɓoye mata ba, da ta ƙara roƙon shi ya zo ko kala guda ne, sai ma zai tsinke wayar, alamar ya gaji da maimaita magana guda kenan. Hawaye biyu idanunta inda take jin wani abu mai kama da nadama ya ziyarci zuciyarta. Siyama ta dafa ta ganin hawaye na bin idanunta. Anti Baby, wani abu ya faru da kike kuka? Rugo Siyamar harara. Na kira ke da zaki saka ni a gaba kina tambaya ta. Allah ya baki haƙuri Anti Baby, ban san magana ta za ta miki zafi haka ba, amma don Allah idan na miki wani laifi ne ki yafe ni ki kuma sanar da ni don in kiyaye gaba. Ban san me na miki ba kike ɗaukar zafi da ni. Ya dace a ce matsayin ki na yayata na yi miki wani laifin sai ki sanar da ni don in gyara, ba wai ki ɗauki gaba gaba da ni ba ko kyara da hantara ba. Tafiya fa zaki sai mu daɗe ba mu ga juna ba ma. To me zai sa ido yin wuta gira ta hayaƙi? Dole mu yafi juna, in kuma wani abu ne miki ki faɗa min sai in baki haƙuri. Ni dai na waiga na kuma duba ban hango abin da ne miki ba. Dole malama kin cika min kunna da surutu haka, ki saurara min. Ta faɗa da tsawa. Sai mata bita da kallo inda su mai suka shigo, kowace ta ci ado da material na zuwa English home wanda za a yi, wanda shi dalilin kiran Bashir ya katse mata wayar bayan ya sanar da ita ba zai samu damar zuwa ba. Zina ta dubi Siyama. Ba dai baki shirya ba ƙanwata, ga sha shida ta kusa bugawa. Duba nake Anti Zinat, kaya kurun zan saka, sai yar kwalliya da ba zan daɗe ba. Tafta tana sauri inda Fauziya ta ce wa Baby ta kira Bashir ya turo musu motoci. Baby da zuciya ke toki ta ce ke sanar da su yadda suka yi da Bashir ɗin. Wai ashe da gaske ke yi Baby, wallahi na zaton zolaya ke ke. Wani irin bala bahagon taro zami babu ango, cewar Humaira. Fauziya ta ce gaskiya idan babu ango abin ba zai yi armashi ba, gara mu haƙura kawai. Idan kuma Zinat da Humaira suka ce ya kuma za a yi da mutanen da muka gayyato kenan. Ai haka nan ko babu angon don asalin mutanen da aka gayyato kawai. Haka kuwa aka yi wannan English home ɗin babu armashi, wanda tun ranar amarya Baby ta soma kokawa akan wannan aure banda ta wanda ta tattare duka burinta akan Bashir da daular da ta kwaɗaita ta shiga cikinta, da babu ko shakka ta watsa wannan aure, don haka jikinta yi sanyi ta bar wannan abu ya wuce. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.